ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 21 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 26 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilatu A'malil Qulubi, littafin da yake jero mana ibadu na zuciya wanda suke wajibi ne a aiwatar da su. Muna cikin kuma ibada ta biyu, ta huɗu kai, ita ce at-tawakkulu, dogaro da Allah. Muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana, al-muqamatul lati zukira fiha at-tawakkulu, ko kuwa matsayai na ibadu da aka ambaci tawakkali a wannan matsayin na ibada. Matsayi ne, kowanne matsayi ne na ibada, amma saboda muhimmancin tawakkuli sai da aka ambaci tawakkuli a cikin wannan matsayin na ibada. Za mu tashi muƙami na 10, shine at-tawakkulu, dogaro da Allah, fi maqami Ibrahimi, a matsayi na ƙulla Ibrahimi, ƙulla uqudul bai'i, yarjejeniya ta ciniki, shine uqudul bai'i. A wajen yarjejeniya ta ciniki ma an umarce mu da mu dogara da Allah. Wal ijara, da ijara. Ijara shine ka ɗau haya, ka ɗau mutum ya ma wani aiki ka biya shi, shine ijara. Wazzawaji, da aure ma, walau a wajen yarjejeniya ta aure ma da za a yi, ana buƙatar dogaro da Allah. Yarjejeniya ta ciniki da aka ƙulla, ana buƙatar a dogara da Allah. Yarjejeniya ta wani ainihin ma'aikaci da ka ɗauko ya ma aiki ka biya shi, yayin da kuka yi wannan yarjejeniyar, a dogara da Allah, sai a biya daidai, sai kaga an dace. Malam ya ce wa qad hasala hadha, duk wannan ya tabbata fi qissati Musa, a kissar Annabi Musa sallallahu alaihi wa sallam, lamma ittafaqa ma'a ar-rajul salihi, lokacin da suka yi wata yarjejeniya, suka samu haɗuwa kan yarjejeniyar tare da wani bawan Allah nagari, ala an yuzawwijahu, akan bawan Allah nan nagari zai aura wa Annabi Musa ibnatahu, yassa, ala an ya'jurahu, da sharadin Annabi Musa zai mu kwadago, zai maruƙo dago, samaniya hijajin, shekara 10, shekara 8, awa asharan, ko shekara 10. A wannan yarjejeniyar a nan a wannan abin ya tabbata. Ƙala, sai annabi, sai Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari ya ce, inni uridu an unkihaka, ni ina niyyar in aura maka ihda banatayya hataini, ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa, ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa guda biyu. Ala, amma da sharadi, ga yarjejeniyar, an tajura ni, kai mun kwadago samaniya hijajin, za ka kore ka rinka zuwa ka neman noma ko ka rinka zuwa ka neman kiyo. A wata ruwa an ce kiyo ne, zai rinka fita yi neman kiyo, an gane, shekara 8. Fa in atamamta asharan, idan ka cika kai shekara 10, fa min indika, wannan daga gare ka ne, in cika ma ladanka. Ina fatan an gane, na shekara 2, amma ni dai sadakin na aura ma yata bisa sadakin za ka yi mun kwadago shekara 8, shine sadakin. La ilaha illallah. Malam jama'a, kun ji sadaki mai wahala ko ba haka ba ne? Kun ji sadaki mai wahala. Shi a cikin bulus muke aure, wallahi malam, a bulus muke aure, ko ba haka ba ne? Shekara 8 malam kana kwadago, an gane, ka fita kai noma ko ka fita ka je kai mu kiyo, sai an shekara 8 ɗin nan, in ka ga dama karasa 10 sai in biya ka shauran kuɗin ka. Wa ma uridu an ashqa alaika, ban da niyan takura ma. In ka ce ba za ka yi 10 ba, ba matsala. Satajiduni insha Allahu min as-salihina, zaka same ni in Allah dan na cikin mutane na gari, ba zan saba maka ba. Qala, sai Annabi Musa ya ce, to zalika baini wa bainaka, wannan yarjejeniyar na yadda da ita tsakanina da ni da kai da muka yi. Ayyamal ajalaini qadaitu, daga cikin ajalan nan guda biyu duk wanda na yi, takwadin nan na yi ko 10 na yi, fala udwana alayya, ba za a ce na yi laifi ba, an gane. Wa ala Allahi wallahu ala ma naqulu wakilun. Kun ji abin da ake ce, Shine mahallin karatun. Wallahu ala ma naqulu wakilun. Allah shine wakili akan abin da muke faɗe. Yarjejeniya ta aure idan kun yi, ku ce to mun dogara da Allah, ku dogara da Allah. Yarjejeniya ta kasuwanci da kun yi, mun dogara da Allah, ku dogara da Allah. Yarjejeniya ta wani wanda zai ma wani aiki, ai akan yarjejeniya, kai mun zan biya ka kaza zuwa kwana nawa kaza, a dogara da Allah, sai ga abin ya dace. Abin gashi nan ya tabbata. Inda wannan duk misalin nan ya ba mu a misali ƙwaya ɗaya, yarjejeniyar da aka yi tsakanin wannan bawa Allah na gari da Annabi Musa, kuma a ƙarshe me ya ce? Wallahu ala ma naqulu wakilun. Allah shine wakili. An gane ai ma'ana mun dogara da Allah, shine kuma abun dogara akan abun nan da muka yi yarjejeniya. Qala Ibn Abbasin, Ibn Abbasin radiyallahu anhuma ya ce qada akasarahuma, Annabi Musa yayi wanda yafi yawa, wanda yafi yawa ya zartar, wa adayabahuma, wanda yafi tsarki da daɗi, wato shekara 10 yayi, shekara 10 yayi. Inna Rasulallah, daman annabin Allah, idza qala, idan ya magana shi fa yana aikatawa. Duk yarjejeniyar da aka yi, in dai annabin Allah ya magana ya ce zai yi kaza, yana yi. Wal alyaqu bin nabiyyi, kuma abin da yafi dacewa da annabin Allah, huwal akmalu, a zaba mar wanda yafi cika. Shi yafi daman, shi yafi dacewa ga annabi. Duk abin da zaka raba wa annabi, ka rinka raba ma abin da yafi cika. Kowane labari ne yake gabanka ko ya zo maka ko ka karanta, yi ƙoƙari ka jingina wa annabi abin da ya fi cancanta a ga annabawa. Kar ka ringa ɗaukar abin da ya fi cancanta ga kowane kwaman ɗin mutum ka ringa rabawa, kamar yadda wancan zindiƙin ya yi. Ka gane babu abun ma, an gane, ballantana a ce akwai ma. To kaddara a karatun da kake karantowa sai ka gani ma an raba ma abin da bai dace ba, in ka zo tsallake wajen, ko kuma in ka zo ce ne ga kai kirkiro, an gane, abin da ka san shi ya fi cancanta ga annabawa, mafi cika, mafi kyau, ka raba musu, ko da da akwai, ballantana fa babu. Ha kawai ya rinka kirkirowa yana jinginawa don cin mutuncin annaba, wanda ko wani mutum a garin nan kai an yi takadiri ko ubansa bai kamata ya mar haka ba, kuma ba zai mar ba. Ko ba haka ba ne? Ko ubansa ba zai raba ma irin wannan maganganu da ya raba wa annabin da sahabbai ba. Dan Allah ana ganewa. To Allah ya datar da mu, Allah ya kiyaye mu. To shine abin da Ibn Abbas yake faɗa, ya ce ta ai da man wal alyaqu bin nabi al akmalu, ai da man abin da yafi dace a raba wa annabi abin da yafi cika, saboda haka goman ya ɗauka. An gane, shine abin da yafi dacewa. Da suka yi wannan yarjejeniya, ni da kai mun takwas ko kai mun 10, kaga yana son ai mun 10 kenan, ina fata an gane. To sai ya zaɓi 10. To 10 daman za a biya shi kuɗinsa na shekara 2, tunda takwas ɗin shine ainihin wato kuɗin sadakin wannan ya da aka aura masa. Malam ya ce na 11, at-tawakkulu, dogaro da Allah ma, fi maqami dalabil akhirah, a matsayin neman lahira. Yayin da zaka nemi lahira ma ka dogara da Allah a yayin da kake neman Allah ya baka lahira ma. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ba mu labari ya ce fama utitum min shay'in, duk abin da aka baku, kowane abu ne na rayuwar duniya, fa mata'ul hayatid dunya, dan ainihin jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wa ma indallahi, abin da Allah yake wajen Allah, khairun, shi ya fa alkhairi, aljanna ta fa alkhairi, wa abaqa, ita tafi wanzuwa, lillazina amanu, amma fa ga wanda suka yi imani da Allah, wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga mahallan suke dogaro ga Allah. Da mutumin da yake neman duniya yake neman lahira, to duk mutumin da zai nemi lahira gashi nan ya neme, ya nema ina mai dogaro ga Allah. Wa hal hunaka maqamun, shin akwai wani matsayi a azamu min hadha maqami, fiye da girma, sama da girman neman lahira? Babu. Li'anna al-akhirata, domin ita lahira, hiya al-muna, ita ce ma abun burin mu. Duk fafutukar da muke, malami, muke so mu samu ai lahira. Wa hiya dalabu kullu mu'min, ita ce abun neman duk wani mumini. Duk wani mumini, duk fafutukan nan da muke da kake gani malam, wallahi in dai mumini ne, fafutukar sa samun lahira, ba duniya ce a gaban sa ba. Fa'alal mu'minina, to dan haka wajibi ne ga mu'minai an ya tawakkalu, su dogara, alallahi, ga Allah, fi dalabi tilkad dari, a wajen neman wancan gida na lahira. Sai yasa a nan kaji Allah ya ce, an gane da kyau ko, yake ce mana wa ala rabbihim yatawakkaluna. Su mu'minai, na fata an gane, burin su lahira. To kuma burin su ga lahiran nan, suna dogaro ga Allah wajen neman lahira din. Nan ne ƙarshen aiko. Wannan shine guraren da malam ya dan tsakuro mana, wanda ya ambace su da ainihin almuqamatu, gurare na ibadu, wanda a waɗannan gurare na ibadu an ainihin wato ambaci a dogara da Allah dan a nuna mana muhimmancin dogaro ga Allah. Ga su malamin ya mana tsakure guda 11 ya haɗa mana a nan wajen. Yanzu ya ƙulla mana wani babi mai suna fawaidit tawakkul ala Allah.
Fa'idar dogaro da Allah, duk wata ibada sai kaje tana da romo, tana da falala. To kuma akan gaya mana falalar dan a ƙara zaburar da mu, wanda wannan ma tausayi ne, wannan ma jin kai ne, wannan soyayya ce daga wajen Ubangiji. In Allah ya ga dama sai ya ce ku yi ibada kaza kawai, dole a yi, kuma ba za a gaya ma falalarta ba, ba za a gaya ma galadanta ba. Ka gane, karfa karfa kenan. Ba shugaba kai kyau bawansa ba, ba lallai ne sai ya biya shi ba. Yanzu bawa da yake ƙarƙashin ainihin ubangidansa ba dole ne sai ya biya shi ba. Haka zai caskari da aiki, bayan ya gama aikin ya ce tafi ka je ka nemo, in ya nemo ma ya zo ya karɓe kuɗin, na ba ko dora ma wani haraji. Na fata an gane. Amma mu aka wajabta mana ibadar, sannan ake gaya mana falalar ibadar dan ɗan da ɗabi'ar ɗan adam ya ƙara zabura wajen yin ibadar. Saboda duk inda ka ji an ce ma ga lada, yanzu a kira ka, wani zo kai min aiki kaza, zan baka 20,000 in ka gama, wallahi ka zage dan zai kai. Ko ba haka ba ne? Dan ka gaggauta ka gama a baka wannan kuɗin, kana da buƙatu. Amma aka ce zo ka yi, ina ladan da za baka? Ba wani ladan da zan baka, za ka yi aikin nan ne cikin wahala. Ina fata an gane, wallahi cikin wahala za ka yi aikin nan, kuma sai in an fi ƙarfin ka ma, in ba fi ƙarfin ka ba neman ka za ya rasa. Ko ba haka ba ne? Ko neman ka za ya rasa kai tafiyar ka, amma sai an fi ƙarfin ka. In ya fi ƙarfin ka dole kenan ka yi, amma an bai fi ƙarfin ka ba za ka yi ba. Ubangiji in ya ga dama zai mana haka, amma jama'a bai mana haka ba. Me yasa? Tausayi da jin kai. Sai ake gaya mana falala dan a ƙara zaburar da mu mai ibadar, ba za mu yi ta cikin tilasta ba. Allah mun gode ma da yawa, Allah mun gode ma da yawa. Shine ma na fawaidut tawakkul ala Allah. Na farko ya ce man tawakkala ala Allah. Kaga fa'idar dogaro da Allah, duk wanda ya dogara da Allah kafahu, Allah ya isa masa. Allah zai zama shine mai ije ma duk wani lamari. Ka kwantar da hankalinka, duk wanda ya dogara da Allah kafahu, Allah ya isa masa. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce wa man yattaqillaha, wanda da ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makharajan, Allah zai sanya mafita. Wa yarzuquhu, Allah zai azarta shi min haythu la yahtasibu, ta inda bai zata bai tsammani ba. Wa man yatawakkal ala Allah, ga mahallin karatun, duk wanda ya dogara da Allah fa huwa hasbuhu, Allah ya isa masa. Shikenan ka sha hurumin kamala. Inna Allah balighu amrihi, Allah kuma sai ya isan ma da duk bukatarka, duk wani lamarin ka sai Allah ya isan maka. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadaran, Allah ya sanya kaddara, kowane abu akwai kaddararsa, kowane abu sai in Allah ya kaddara shi zai tabbata. Laqad ja'ala Allahu, haqiqa Ubangiji ya sanya li kulli amalin, duk wani aiki sai da Allah ya sanya mana jaza'an, sakamako, min jinsihi, daga jinsin aikin. Albarkacin aikin da kai sai ya ce ma ga abin da zai ma dan wannan aikin. Waja'ala, Allah ya sanya jaza'at tawakkuli, sakamakon dogaro da Allah, alkifaya, za a ije maka duk wani sharri da ya dame ka, duk wani abin nan da ya dame ka za a ije ma sharrinsa. Famanikitafa billahi, wanda duk ya isa da Allah shine iktafa. Famanikitafa billahi, duk wanda ya kama kafa Allah, ya isa da Allah, ya ce Allah shi kadai na dogara da shi, to in Allah yadda ko kafahu, in ga gane ko kafahu Allahu, Allah zai ije masa din. Wa man tawakkala ala Allah, wanda duk ya dogara da Allah, fa huwa hasbuhu wa kafihi, Allah shi ya isa masa. An gane, shi ne mai ije masa duk wani abu da yake damunsa. Allah ka ba mu ikon dogaro da kai. Wa idza daja laylul khutubi wa azlamat subulul khalasi wa khaba fiha al-amilu wa ayista min wajhin najati fama laha sababun wala yadnu laha mutanawilu yatika min altafihi al-faraj alladhi lam tahtasibuhu wa anta anhu ghafilu. Yayin da ka dogara da Allah shine iza wa iza daja lailul khutubi, yayin da dare na masifu, ya siffata ita kanta masifin da dare, yayin da dare na masifu, an gane, daren ya ƙara duhu, ai yayin da masifu suka ƙara girmama, suka ƙara, sai ya siffata mana, tashbihi ne, ya siffata mana bala'an da dare. Daren kuma shi dare yana ƙara duhu ne duk lokacin da ya ƙara ainihin tsayi. Farkon magariba za ga dare akwai duhu ko, amma ba kamar idan yana ƙaruwa ba. An gane da kyau ko? Eh, ƙarfe 7, ƙarfe 8, ƙarfe 9, 10 na dare, daren yana da duhu fiye da idan ainihin ƙarfe 7 ne, haka ƙarfe 11, 12. To idan daren wai bala'i ya ƙara girmama, ya ƙara duhu, wa azalamat subulul khalasi, yayin da tafarki na samun tsira suka ƙara duhu, Wa khaba fiha al'amilu, duk wani mai buri a cikin wannan duhun, ina fatan an gane ko, ya taɓe, ya rasa yadda zai yi. Wa yista, yayin da ka ɗebe ƙauna, min wajahin najati, daga duk wani nau'i, daga duk wata fuska ta samun tsira, fama laha sababun, kaga babu sababi. Wala yadnu laha mutanawilu, duk wani wanda zai miƙo hannu ya tallafa ma, ya taimake ka, babu, babu wanda ya kusanto. Kamar yanayin da muka tsinci kanmu a yanzu jama'a, duk wani buri da muke da shi, malam, babu. Wallahi al'azimi, yanzu ɗan talakan Najeriya ba abin da ya kamace shi banda dogaro da Allah. Wallahi koma ga Allah kaɗai shine yanzu abin da muke fata, muke buri. Amma duk wani buri da kake wa shugabannin ƙasar nan babu shi, billahi lazi babu shi. To irin wannan ne misalin. Me ya kamata? Ya tika min altafihi alfaraju, to sai kaga buɗi ya zo maka inda ka dogara da shi, sai buɗi ya zo maka, an gane ko, daga cikin tausayi na Allah da jin kai na Allah, allazi lam tahtasibhu, wanda baka taba tsammanin sa ba, wa anta anhu ghafilu, kai ka rabkana, kai ka shagala, baka taba hararo zaka samu mafita ta nan ɓangaren ba, sai ka ga ta inda kwata-kwata baka zato, ta nan me, ta nan farajin, ta nan buɗin, ta nan arzikin, ta nan tausayin yake zuwa. Nan da kake sa ran, an gane, ya ga ba zai zo ma ba. Dogaro da Allah kenan, falalar dogaro da Allah kenan. Duk inda ka dogara da Allah, malam, inda baka zata baka tsammani, sai ka ga daukin ya zo ma. Jama'a talakawan Najeriya, abin da ya kamata mu kenan. Kulle yaumin abin da yake damina kenan. Allah ya sani, kuma na san duk wani mumini da ke ƙasar nan, an gane ko, hankalinsa yana tashe da hankalin mustaqbalin ƙasar nan, me zai faru gobe, me zai faru nan gaba. A irin wannan yanayi kullum dai yanzu cewa ake ma za a lullunka ƙarin fetur, yanzu ya koma 360, 340. Inna lillahi wa inna billahi lazi. Jama'a, mu koma ga Allah ƙarshe, wallahi wallahi shine kawai magani. To mu san kuma ta inda Allah zai ka dokin ba, an gane, daman ya ce ma ta inda zai zo mana, ta inda ban mazata ba mu yi tsammani ba. Mu da duk mun dogara, mun yi tsammani za mu samu faraji daga halin mai, daga ɓangare na Buhari, ashe mun yi kuskure. Gashi nan Allah ya nuna mana ba haka ake yi ba. Mu rinka dogaro da Allah kawai, mu rinka dogaro da Allah, sai Allah ya kawo mana buɗin ta inda ba mu zata mai tsammani ba. Mafi yawan jahilan ƙasar nan sun dogara da cewa Buhari ne zai kawo ɗauki, an gane da kyau ko, ta hanyar Buhari za mu samu, an gane. To gashi nan ta hanyar Buharin Ubangiji yake lallasa mu, yake gasa mu, malam, ba tausayi, ba imani, ba jin kai. Ina fata an gane. To mu dogara da Allah, mu koma zuwa ga Allah. Idan mu koma zuwa ga Allah, sai ga Allah ya kama na daukin ta inda ba mu yi tsammani ba, ta inda ba mu zata ba, ta inda ba mu yi tsammani ba. Ni ina ganin shine kaɗai mafita. Ya Ubangiji Allah, ka datar da mu. Allah, mun dogara da kai, ka mana mafita. Walamma kana annabiyu, malam ya ce ku kalla mana ku gani, yayin da annabi ya zama min a'azamin nasi tawakkulan, yana daga mafi girma daga cikin mutane, wa fi kowa yawan tawakkali ala Allah, ga Allah, ya fi tsananin tawakkali ga Allah. Ka ji fa, a matsayin na annabin Allah, to ya fi kowa tsananin tawakkuli a bisa ga Allah. Faqad jazahu Allahu zalika, Allah sai ya saka masa, sai Allah ya saka masa, an gane, bi an kana, ta wace hanya? Bi an kana hasbuhu wa kafihi, shi kadai Allah shi kadai ya san masa, an gane, shine majibincin lamarinsa. Qala ta'ala, da bakinsa Allah ya gaya mana, ya ce ya ayyuhan nabiyyu, saboda ya dogara da Allah, ya kai wannan annabi mai daraja, mai girma, maɗaukaki, hasbukallah, Allah ya isan maka. Shikenan malam, garanti aka bashi, hasbukallah, Allah ya isan maka. Wa man ittaba'aka minal mu'minina, mu'minan da suke bin ka ma sun isar maka. Allah ya isar maka, mu'mine ma za su tsaya su jajirce, su ma sun isan maka, ba za su yadda wani abu ya taba ka ba. Ai ma'ana inna Allah, haƙiƙa Allah, hasbuka wa kafika anta, shine wanda ya isar maka, zai ije ma, ya ije ma duk wani bala'i, duk wani sharri. Wal mu'minina, haka na mu'minai ma, allazina sadaqullaha, waɗanda su ma suka gasgata wa Allah, fi tawakkulihim, wajen dogaro da Allah, su ma Allah ya isar musu, su ma kuma sun isar maka.
Wa qala fil ayati al-ukhra, Allah ya faɗa wata aya ta daban, wa in yuridu an yakhda'uka, idan kafirai suna niyyar su yaudare ka, fa inna hasbuka Allah, to hakika Ubangiji subhanahu wataala shi ya isar maka. Fa inna hasbaka Allah, wanda ya isar maka shine Allah. Wallazi ayyadaka, shine wanda yake karfafarka, bi nasrihi, da taimakonsa, wa bil mu'minina, kuma yake taimakonka da mu'minai, ya taimake ka, an gane, ya karfafe ka da taimakonsa, ya karfafe ka da bayin Allah mu'minai masu imani na gaske. Duk inda za a, malam, ba za su ainihin wato yi ma tasgaro ba, ba za su yi ma zagon ƙasa ba, an gane ko, su zare jikinsu su gudu. Mu'minai ne wanda dai a mutu da su. Duk su da su Allah ya taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da Allah madaukakin sarki ya fuskanci Annabi, ya dogara da shi dogaro na gaske, dogaro mafi yawa. Allah ka lamunce mana mu ma, Allah ka ba mu ikon dogaro da kai na gaske. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ya fada fi ma'ana, a cikin ma'anar hasbakallahu, ai kafihi, Allah ya ije maka. Wa man kana Allahu kafihi, wanda Allah shine ya ije mar komai, wa waqihi, wanda Allah shine mai kare shi, fala matama fihi li aduwihi, wala babu inda makiyinsa zai tsammanin zai samu wani abu a wajensa. Wallahi makiyinka ba zai ƙara ba tsammani zai samu wani abu a wajenka ba. Wala yadurruhu, ba zai taɓa cutar da kai ba makiyinka, illa adhan, sai dai wata cutarwa da labudda minhu, dole ne ka same ta, sai dai wannan cutarwar. Ya qasudu, me yake nufi a nan? Yana nufin qaulahu, faɗin Allah da ya ce lan yadurrukum illa adhan, ba za su taɓa cutar da ku ba kafirai, wallahi sai dai wata cutarwa. Wannan cutarwa ka san wace ce ake nufi? Kalharri, sai dai tsananin zafi, wal bardi, sai dai sanyi, wal ju'i, sai dai yunwa, wal adashi, sai dai kishirwa. Ku je ya kasu, a sababin yaƙarsu kafin su fito kun yi atakin ɗinsu, inda kuka yi atakin ɗin nan naku, kuka yi atakin ɗin nan nasu, ta ila sanyi ya ta caskarar ku, zafi ya rinka damun ku, yunwa, ƙishirwa, sai dai wannan. Amma ba dai kafiri ya samu nasara a kanka ba. Inan da wata cuta da kafirai za su yi muku shine a yayin da kuka je yaƙarsu za ku iya gamuwa da sanyi na yanayin rayuwa, an gane, zafi na yanayin rayuwa, ina fatan an gane ko, yunwa da daman dole ne kun fama da ita, kishirwa sai kun fama da ita. Amma in ban da nan babu inda kafiri zai samu nasara akan ku ya cutar da ku, sai dai irin wannan azan ɗin daga kuma ma'anarta, an gane da kyau ko, ga ma'anarta, yayin da za ku yaƙe su ne dole ku sha zafi su sha zafi, dole ku sha sanyi su sha sanyi, amma za ku samu nasara a kansu, ba su samu nasara a kanku ba. An gane? Ai wa amma an yadurruhu al'adu, amma makiyi ya samu nasara a kanku, bima ya balugu minhu muradahu, da cewa ya samu abin da yake so, fala yakunu, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Babu wani cuta da kafirai za su yi muku illa cutuwar da za ku yi yayin da za ku yaƙe su, na ku ji yunwa, na ku ji kishirwa, na zafi na yanayin rayuwa, na sanyi na yanayin rayuwa, amma ba su samu nasara a kanku su more ba, su yi farin ciki su ce sun yi lagalaga da ku, sun karkashe ku, sun ci mutuncin ku, ba za su samu nasara ba. Me dalili? Saboda kun dogara da Allah. Ka ji muhimmancin dogaro da Allah. Allah kalamun ce mana. Wa qad haddathani shakhsun, inji bawan Allah nan mai ba mu labarin nan, ya ce akwai wani mutum da ya ban labari, shi saniyun, mutumin Shisa ne, sunan gari ne, mutumin Shisa ne. Bi hadhihi alqissa, da wannan labari, fi mawsimil hajji, a taron aikin hajji ya ban labari. Ka san akan hada aikin hajji ai da bayin Allah na gari ko da mu'mini na duk duniya. To mun hada da su, yasa ake son kowa ya larabci. In bai yi larabci ba, kana ji kana gani dan uwanka musulmi gashi daga shi sai ya zo, ba za ku iya tattaunawa ba dan baka jin yaransa. Ina fata an gane, ga ba Indiya, ga dan China, duk duk duniya ba inda ba kabilar da ba ta zuwa maka aikin haji. To duk ku haɗu kun yi larabci, sai ku yi larabci ku tattauna mala. An gane, amma ka ga yadda aka watsar da larabci mala. An gane, yanzu duk duniya yaran da aka damu da shi turanci. Shine yaran wata zai haɗa ku, sai ku je can ya iya turanci, ka iya turanci. Wannan akwai asara, asara ce ta ƙarshe wallahi. Sai dai ku turanci, amma larabci an watsar da shi, shi ma ya ƙi damuwa ya koya. Kowace al'umma ta ƙi damuwa ta iya larabci. Ina fata an gane, alama ce tashin alkiyama, asara ce wallahi. Wallahi muna ji muna gani haka zaka je, in muka yi turancin ba shi kenan, sai da ya ta bebaye, ba ta shirya da za yi sosai. Da Allah ana ganewa. Ya ce ƙala, wannan mutumin shi sannan ya ban labari a taron aikin hajji da muka haɗu, ya ce hasarar Rusu manzili, ya ce Rusiya An gane ko? Eh, garin Turawan Rusiya ko garin Rusa, su suka zo suka yi attacking ɗin kafaran garin, suka yi attacking ɗin gidana. Wa haraba jami'u ahlul baiti, duk 'yan gidana sun gudu, duk mutanen gidana sun tsira, duk sun gudu. Illa annani, ni ne kadai, lam astadi il haraba, ban samu damar gudu ba. Wa inda ma daqa bi al'amru, lokacin da kunci lamarin ya kuntata gare ni, ya ce zahabta ila hufratin, yana tafi wani rami, bi janibil baitin, da yake gefen gidana, na da'u fiha mahsulal badadisi, duk wani abu na kazanta, an gane ko? Eh, shara a can muke zuwa muke zuba a ramin. A ga ba za su kawo wannan ramin ba, amma ina an tashi bincike ai ba inda ba a zuwa. Wa alqaitu nafsi fil hufra, ya wurga kaina ciki. Walam akun amlaku silahan, ya ce bani da makami, udafi'u fi bihi an nafsi, da zan iya kare kaina. Da shi wata ila yana nufin shi ma zai buɗe musu wuta. Yace bani da makamin da zan iya kare kaina. Walam akun astati'u al-haraba, dan sun kewaye gidan, ba zan iya samun ikon guduwa ba. Wa inda maqtaraba al-junudu, lokacin da rundunonin nan na ƙasar Rusa ɗin nan, Rusiya din, suka kusanto zuwa min al-hufratir ramin nan allati ana fiha, wanda nake ciki, lam ajid shay'an, to fa ban samu komai ba, atamidu alaihi, da zan dogara da shi, illa tawakkul ala Allah. Fa mahallin karatun ya ce sai dogaro da Allah. Ba ni da wani abu a nan kuma Allah ya taimake ni, ba wani abu da nake da shi illa dogaro da Allah. Yace wa kuntu aqra'u hadhihi al-aya, yana ga karanta wannan ayar, waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Mun tabbata wa ƙarfe 1 na dare wannan ayar mu ma muka yi ta ja, duk inda muka shige, inda ka san yan sandan nan ba sa ganin mu. Na rantse da Allah ne ma na yadda kana karanta wannan ayar kana tawassuli da ita sai Allah ya tsare ka. Wallahi duk inda muka zo kawai ya mai ta shigewa malam, ko kula mu ba sai, ko kula mu ba sai. Yace ita ne ta karantawa hatta ja ahadul junudi, ya ce sai da ɗaya daga cikin sojojin nan, yan rundunan nan, ya zo ya ba su fil hufara, cikin ramin nan ya ringa bincike. Kaga ya zo kaina cikin ramin ya ringa bincike. Wa nazara ila ainayya, ya ce ya kalli idona, muka yi kuru-kuru da ni da shi, ya kallan na kallar mubasharatan ba, ya kallan na kallan. Sun maƙala li ashabihi, kawai sai ya ce ga mutanensa, laysa hunaka ahadun fil hufra, babu wani mutum a cikin nan. Bai gan shi ba, ba lalle ba ne wallahi, bai gan shi ba. Shi dai kaga za ka gashi kun yi kuru-kuru, yana kallon ka kana kallon sa. Yace amma kawai sai ya ce laisa hunaka ahadun, babu wani mutum a nan, fil hufra, a wannan ramin. Fa kharaju min manzili, suka buce daga gidana, wa tarku ne suka banni. Menene illa tawakkul ala Allah ko dogaro da Allah? Malam shine ƙarshe. Duk lokacin da Allah ya bujuro ma da wani abu, malam ƙarshen ka dogaro da Allah. Wa hadhihi, malam ya ce, ihda fawaid tawakkuli, wannan ɗaya daga cikin fa'idodin tawakkuli ne as-sadiqi, amma tawakkalin na gaske, ala Allah ta'ala, ga Allah madaukin sarki. Inda za a yi tawassuli na gaske, wallahi sai Allah ya kawo ma ɗauki. Wannan yana daga cikin fa'ida. Allah ka hore mana, Allah ka yi sayar mana dogaro da kai na gaske ya Allah. Allah ka kama na ɗauki a wannan rayuwa da muke ciki. Malam na jin kalaji Adamu da sai da na Abubakar da suka yi kaga yayi da suka zo har kogon, ka gane? Eh, malam yana tunatar da mu, kaga haka ne. Eh, da suka zo suka leka, sai na Abubakar bai tsure ko ba ka ce mana fa yana kalle ya Rasulullah ga sunan ba. In fa mutum ya kalli kasan takalminsa ko kasan dunduniyarsa, yana kallo na fa, yana kallon mu, ya tsure. Sai na Rasulullah ya ce kai me kake zato ne? Ya gane kana zaton mu bi ne, ai ba mu bi ne, Allah yana tare da mu fa. Shi ya rufe idan su, ka kwantar da hankalinka. Yake cewa ya gigita ko fa anzalallahu ko sakinatahu alaihi. Sai na fara Abubakar ake nufi ba, ba fa sai na Rasulullah yake nufi ba. Allah ya saukar da nutsuwa, sai sannan ne Allah ya saukar da nutsuwa ga sai na Abubakar. Ya nutsu ne ce kai me kake nufi ne? Inna Allah ma'ana fa la tahzan, idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Me kake zato ne? Ma zannuka bisnaini wallahu thalithuhuma. Ce me kake zato ne idan ku mu biyun nan, Allah shine na ukun mu, yana tare da mu, yana kallon mu, yana jin mu. Shikenan kuwa, inna Allah ma'ana, ma iya ake nufi ta dafa mana, ta taimakon mu, ta karfafan mu, ba ya zo ramun ba ne yana liƙe da annabi. Babu wannan tafsirin, ba wanda ya taɓa yi in ba jahamawa ba. Jahamawa ne suke wannan tafsirin, kafirai ne kuwa, su ce Allah ya sauko yana liƙe da kai, yana liƙe da ni, yana liƙe da wancan, yana liƙe da wannan. Babu wannan karatun duk magabata, an gane, bayan Allah tun daga sabbai da tabi'i da ta ba wanda ya wannan tafsirin.
Inna Allaha ma'ana bin nasri wat ta'yidi. Ina fatan an gane ko, da taimakawa da karfafawa da kulawa da mu. Aka ce ko Allah yana tare da kai duka. Ko yanzu ne aka ce malam ga wasu sojoji saboda dubu da baldoza ɗin nan, bindigogin nan da kome, kai kana tsakiyar su, me zai dame ka? Ko ba ga ba ne? Me zai dame ka? Dan wani fashi ya dame ka? Yan kidnapping za su dame ka? An gane, waɗannan fa mutane ne. To ballantana da aka ce Allah ya ce ayan na tare da kai, ba matsala, an gama. Shine abin da ake nufi. Kaga ƙarshe gashi nan sun lalle ka ba duk gaba ɗaya, amma ka suka koma babu kowa a ciki. Ko to inda sun shigo ma ba za su gansa din ba. Wanda sun shigo sai dai su ji mahargun mata mala'ika. An gane, ka ji an toshe ka ko ka ji an kutubar saboda kutuba ta mala'ika. Amma din za a yi, in kuma ya sa gada za su shigo ma duk su ga malalaban ba za su gansu ba. An gane ko? Kuma me kamar a wutar da ake gama na mala'iku ne suka kewaye wajen gaba ɗaya ma. An gane ko? Eh, idan da sun yi antin ɗin ma duka ko taɓa wani, taɓa annabi, ina a sannan za su ga kuskuren su. Istish'aru ma'iyyatin lahi, ga wata falalar. Ana son ka rinka jin Allah yana tare da kai da dafawarsa duk sanda ka dogara da Allah. An gane ka? Kuma irin wannan dogaro na tunanin kai fa kana ji a ranka Allah yana tare da kai da dafawarsa, ina fata an gane, da taimakonsa, malam ka tsallake. An gane, wannan fa'ida ce ta kai tawakkali kenan na ƙarshe. Tawakkali na ƙarshe, ka rinka tunanin kana kamar yanzu dai nake gaya ma mutumin da yake ganin yana da gata, gatan ƙarshe malam. An gane, duk inda ya miƙa hannu nan dama nan dama nan, yana da wanda za su dafa mara, za a ga yana ta malam nishaɗi. To ballantana kai da ka dogara da Allah, kana wannan tunanin za ka samu nishaɗi a rayuwarka. Li'anna al-insana, kuna ji, domin shi ɗan adam, mata ma tawakkala ala Allah, duk lokacin da ya dogara da Allah, wa atamada alaihi, ya kuma kafe ya dogara da shi, a hassa, to zai rinka jin bi anna Allah qaribun minhu, Allah yana kusa da shi. Haka ake so, zai rinka jin in dai ka dogara da Allah dogaro na gaske, to wallahi a ranka zaka rinka jin Allah yana kusa da kai. Wa annahu mu'inuhu, zaka rinka ji a ranka Allah fa zai dafa maka, ala muradihi, akan muradinsa. Wa fi hadha, to a nan istisharun, akwai ji kenan, ji fa irin na zuciya fa, ba ji irin na kunne ba. Akwai ji kenan lima iyatillahi ta'ala, cewa Allah yana tare da kai fi kulli waqtin wahinin. Shine ma'iyyar da ake so duk mumini ya saka a ransa. Amma ba ka saka a ranka ka kudirce Allah ya zo ya shiga jikinka ba, ya liƙe, wai kai ɗin nan ma ka zama Allah, wannan kafirci ne. Kar ka kuskura ka rinka wannan tunanin. Tunanin da ake so duk mumini ya yi shine yayin da ka dogara da Allah, to ka rinka jin Allah fa kawai shi fa zai dafa ma. Allah fa yana tare da kai, yana kusa da kai. Da Allah ana ganewa, zai kuma taimake ka, zai dafa ma. Irin wannan mu iya duk muminin da ya dogara da Allah ana son ya rinka jin haka. Shikenan, babu abin da zai dame ka. Ina fata an gane. Kuma wallahi taimakon zai zo. An gane, amma ba ka rinka jin ma'iyar wai Allah ya zo ya liƙe a jikinka ba. Kai ɗin nan yanzu ka zama Allah, haka rinka firawun kana takama ni Allah ne. Haka ba suke cewa duk inda ya taka shi Allah ne. Wai yanzu babu wannan karatun, babu inda Allah ya sauko daga saman al'arshinsa. Ita ce buwayar, ita ce izza, yana saman al'arshinsa, amma yanzu yana kusa da kai da duk abin da yake damun ka ya sani, duk abin da yake zuciyarka ma ballanta naka furta ma ya sani. Malam yake cewa istijlabu mahabbatin rabbi, fa'idar tawakkuli na huɗu, dogaro da Allah yana jawo soyayyar Ubangiji. Allah kalaman ce mana ita. Fa inna Allah yuhibbu, domin Allah yana son man tawakkala alaihi, wanda ya dogara gare shi, haqqat tawakkuli, haƙiƙanin dogaro. In dai kayi haƙiƙanin dogaro, to Allah yana son ka. Li'anna hadha almutawakkila, domin shi wannan mai dogaro da Allah din, amila, ya aiwatar, bi awamirihi, da umarnin Allah ne. Ya aiwatar da umarnin Allah, tunda Allah ne ya ce a dogara da shi din, kuma ka dogara da shi din. Wa akhadha bil asbabi, ya yi riko da sababi, allati shara'aha Allah, wacce Allah ya shar'anta masa. Wa baqiya qalbuhu, kuma zuciyarsa ta wanzu, mu'allaqan bi rabbih ta'ala, tana mai dan fara da Ubangiji. Dama an ce mana kai ka riƙe sababi ko? To in ka riƙe sababin, ka dogara da sababin, zuciyarka ta dan fara ga Allah haƙiƙanin dan farwa, ka dace, ka gama. Kama annal abda, kamar yadda bawa, bitawakkuli, mutukai ya dogara da Allah, to yazidu hubbuhu li rabbih, shi ma sansa yana karuwa ga ubangijinsa, wa khaliqihi, ga mahaliccinsa. Mutukar ka dogara da Allah, kai ma san da kake wa Ubangijinka sai ya karu. Li'annahu ya'lamu, domin a matsayinsa shi kansa bawan ya san annahu khaliquhu, Allah shine mai kula da shi.
Kalmar kali'u, an gane ko? Ya kala ukum, ya kala ukum ko min al-layli ko huwa allazi ko me kace? Qul man yakala ukum bil layli wan nahar ko min ar-rahman. An gane? To ya kala'u kiyayewa kenan, kulawa kenan. Wa yake kulawa da ku dare da rana? Shine ya sani, ya sani a ransa annahu kali'uhu, Allah ne mai ainihin kare shi, mai kiyaye shi, wa nasiruhu, Allah ne mai taimakon sa, wa mugunihi, Allah ne mai wadatar da shi, wa raziquhu, Allah ne mai azurta shi. Duk mutumin da ya dogara da Allah, sansa zai karu, kuma zai fahimci wannan, zai san wannan. Mutumin duk da ya san wannan, malami zai damar? Babu abin da zai dame shi. Fa'ida ta huɗu na dogaro da Allah, an-nasaru alal a'da'i, Allah zai taimake ka kan makiya. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah zai taimake shi kan makiyansa. Inna man tawakkala ala Allah, duk wanda ya dogara da Allah, nasarahu, Allah zai taimake shi ala a'da'ihi, kan makiyanka na zahiri da batini. Wa hayya alahu, Allah zai sauƙaƙe masa, zai lamunce masa, zai hore masa asbaban nasari. An gane sababan samun nasara, an gane, alaihim, ga wannan makiyanansa. Wa khazalahum, Allah zai tabar da makiyansa amamahu, a gabansa. Wa haula'i sahaba, ga dai sabban annabi, alimu bi zalika, sun san haka, sun san Allah shine zai taimake su. Faqalu, me suka ce? Sai suka ce hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah shi ya isar mana, Allah shine madalla da madogara, Allah in ka dogara da shi. Fanqalabu, da suka yi wannan dogaro da Allah din na gaske, sai suka koma gidajensu bi ni'matin min Allah, da ni'ima ta Allah, wa falalin, da falala. Suka ci nasara a yaƙin, suka dawo masu arziki. Wani shine sababin arzikinsa, ganimar da aka samu a wannan yaƙin. Kuma suka koma gida, lam yamsasuhum su'un, Allah ya ce ko ƙwarza ne waye musu ba, ba wanda, ba wani abu mummuna da ya taba su. Wattaba'u Ridwan Allah, suka yi biyayya ga yardar Allah. Wallahu zu fadlin azimin, Allah ma abocin falala ne mai yawa. Abin aka suka koma garo da su ma da ganima da jin daɗi da falala. Wa qala ta'ala, Allah ya ba mu labari, yasiful mu'minina, yana siffata mana yanayin mu'minai, halin mu'minai fi gazawatil ahzabi, a yaƙin ahzabu. Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna al ahzaba, lokacin da mu'minai, sabon annabi ake nufi. Allah gashi a nan maridi ne ga yan shi'a, Allah ya kira sabban sa mu'minai. Walamma ra'al mu'minuna al ahzaba, kai ne ko ku ne yan shi'ar Najeriya? Ku ne ko ga ahzabu? Eh, makiya Allah. Muminuna, muminuna, Allah ya ambace su muminai. Kai kuma dan ka ce ba muminai ba ne, da Allah wa zai damu da maganar ka? Waye kai? Waye kai? An gane ko? Fasiki, fajiri mala. Allah ne ya ambace su, ya ce lokacin da muminai suka ga azabu, sabon annabi ne ba. Allah ya yarda muminai ne. Lokacin da suka ga taron dangi kafaran Maka da suka yi taron dangi wajen 30,000 kafarai fa, su kuma ko 1,000 ba su kai ba. Ƙalu, me suka ce? Sai suka ce haza ma wa'adana Allah, wannan shine alƙawarin da Allah ya mana, wa rasuluhu, da annabinsa, wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah ya yi gaskiya, annabin Allah ya yi gaskiya. Wa ma zadahum, wannan taron dangin da suka ga ba abin da ya kara musu illa imanan wa tasliman, sai imani da miƙa wuya. Kai ko suka samu nasara a ƙarshe. Ina ganin me ya tsaya a nan, Allah ya sa masa albarka. Abin da muka karanta, Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora.
Allah wa ta'ala ne bayan ajin su da nan da Allahumma inna ja'alaka fi nurin wa a'udhu bika min sharri hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sai a hada.
Duk aikin su da yake.
Duk sai a hada maka ita ta yi. An gane? Waje annamin bayna aydihim, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. In jami'i zakai ko Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihim, ko ba haka ba ne? Wa a'udhu bika min shururihim. Ita ma annabi yayi ta yayin da ya ga makiya din. An gane? Kai ma in ka yi ta sai kaga Allah ya tarwatsa masu, sai ga sun kasa komai. Na fata an gane. Eh, mun yi ta ya fa irga, sai kuma ainihin makiyin nan ba zai wani tasiri akan ka ba. Eh, ko kallon ka ba zai ga Allah ya baka nasara akan sa. Allah ya ije mu sharrin magautan mu, sharrin makiyan mu, Allah ya kare mu. Ya Ubangiji, ka kawo mana ɗauki a wannan ƙasa ta mu. Ya Ubangiji, ka kawo mana ɗauki a wannan ƙasa ta mu. Ya Ubangiji, mun tuba Allah, mun zalunci kawukan mu, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu shugabanni masu jin kai, masu ainihin tausayi. Abinda waɗannan shugabanni suke so su yi mana, Allah kar ka ba su nasara, Allah kar ka ba su nasara dan rahamarka, Allah kar ka ba su nasara. Allah kar ka kaddara mana shan wahala a wannan ƙasa ta mu, Allah kar ka kaddara mana shan wahala a wannan ƙasa ta mu. Allah ka yafe mana, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allahumma ghfir lana dhunubana wa zulmana wa hazalana wa jiddana wa amdana wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana, wa kullu zalika indana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali.
محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.